Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji sakamakon fitar da gwanin jam'iyyar ADC na takarar shugaban kasa da a gudanar a ranar Litinin ya fara fitowa daga jihohi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar ya samu rinjaye a zaɓen fitar da ɗan takarar shugaban kasa na jam'iyyar ADC da a gudanar a jihar Sokoto. Idan ba a manta ba, jam'iyyar adawa ta ADC ta gudanar da zaɓen fidda gwani na takarar shugaban kasa a ranar Litinin 25 ga watan Mayun 2026 a faɗin jihohin Najeriya. Daily Trust ta rawaito cewa sakamakon da aka bayyana a jihar Sokoto ya nuna cewa Atiku ya kayar da tsohon ministan sifiri Rotimi Amaechi da masanin tattalin arziki Muhammad Hayatuddin. Babban jami'in tattara sakamakon zaɓe na jihar Sokoto Aminu Abubakar ne ya sanar da sakamakon a ranar Litinin, yana mai cewa an gudanar da zaɓen cikin lumana. Ya ce Atiku Abubakar ya samu kuri'u 68,823, inda ya kayar da sauran 'yan takara da suka fafata a zaɓen. Bisa ga sakamako da aka bayyana, tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi ya samu kuri'u 292, yayin da Muhammad Hayatuddin ya samu kuri'u 319. Malamin jami'ar ya ce jimillan kuri'u 69,334 aka kada a zaɓen fitar da ɗan gwanin jam'iyyar haɗaka ta ADC, kamar yadda Leadership ta kawo. Saboda haka an ayyana Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa wadda ya samu mafi yawan kuri'u a jihar Sokoto. An sanar da sakamakon ne gabanin jami'an hukumar zaɓe masu zaman kansu na ƙasa INEC, jami'an tsaro da shugabannin jam'iyyar. An sanar da sakamakon. Daga cikin manyan kusoshi da suka halarci wurin tattara sakamakon akwai tsohon gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal da ɗan takarar gwamna na ADC a jihar Manir Dan Iya. Haka zalika ɗan takarar sanatan Sokoto ta Kudu Faruk Malami Yabo da shugaban jam'iyyar ADC na jihar Abdullahi Mai Kwando da sauransu sun halarci wurin. Tun farko dai ADC na jihar Sokoto ta ayyana Atiku a matsayin ɗan takara guda ɗaya tilo da take goyon baya kafin gudanar da zaɓen fidda gwani. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.